Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin mu lura mu gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 18 ga watan Zulhijja, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Mayu shekara ta 2025 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin mu lura mu gane, tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, tsohon ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta sa bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Muhammad Ataka ya ɗauki ɗamarar ci gaba da gwagwarmaya domin dafa gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Baba Tchiani, duk da ya ƙoƙarin sa na ganin al'umma mun lura mun gane. To masu sauraro, da farko dai kamar kullum, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alƙawarinsa na fara miƙa saƙon jinjinarsa da gaisuwarsa tare da gwawo goyon baya zuwa ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP bisa jan aiki da ake nan ana ta gudanarwa a jamhuriyar Nijar. Muhammad Ataka ɗauke ke da sharhi na musamman na goyon baya tare da jan hankali duk a shafin shugaban ƙasa domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na biyu kuwa har ila yau wato ana ta ci gaba da cece kuce wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa bisa fitowar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani, bayan tsage gaskiya akan makircin da ƙasashe ke ƙulla ma jamhuriyar Nijar, musamman ƙasa Najeriya. To a yau dai Muhammad Ataka ya yi alkawari a cikin filin mu lura mu gane zai mai da martani ga duk wanda ya taɓa mulkin Tchiani da kuma gwamnatin CNSP, domin a yau akwai wata fitowa da wasu a Najeriya suka cikin wani shiri mai suna Wutar Daji. Don haka Muhammad Ataka a shirye yake domin mai da zazzafan martani. Bayan haka kuma yana tare da 'yan Nijar masu mara masa baya wajen mayar da zazzafan martani bisa kalaman da suka fito suka yi a wannan shiri mai suna Wutar Daji wanda ake gabatarwa daga Najeriya. Za ku ji Muhammad Ataka abin da yake nufi a cikin filin lura mu gane. A shafi na uku, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya ce babu gajiyawa kuma ba za a yi kwana ba, domin jamhuriyar Nijar har yanzu tana tare da makiya, ba kuma iya Turawa ba, a nan Afirka ma akwai su, musamman ma makwabta bayan Benin da Najeriya. Algeria ma ba a barta a baya ba wajen shirye-shiryen makirci da maƙarƙashiya ga jamhuriyar Nijar ɗin. Za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da sharhi, tsokaci da kuma zazzafan martani tare da sauti na tonan asiri wanda za ku ji a cikin filin namu na yau, duk dai domin al'umma mu lura mu gane. To jama'a, sai ku biyo mu a cikin shirin namu na yau domin jin ababen da cikakken shirin ya ƙunsa wanda Muhammad Ataka ke gabatarwa a duk mako-mako. Fatan mu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki akan dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Masu sauraro, da wannan zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Masha Allah. Malam Kabiru, na gode. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan muhimmin fili na mu lura mu gane, wanda nake gabatar muku kai tsaye daga nan ƙasar Amurka, Muhammad Ataka ke magana. Na farko, godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda shi ne ke ba mu damar saduwa da ku a wannan muhimmiyar safiya ta Subdu.
domin ku ji abin da nake ɗauke da shi. Allah na gode ma, Allah Ubangiji na gode ma da ka bani kuma isasshen lumfashi domin in maganta zuwa ga zaman da ƙasar mu take ciki da Afirka take ciki. Amma kafin in kai ga shafina na farko na jinjina ma shugaban ƙasa, yana farin cikin sanar da ku da cewa daga bakin yau filin Mu Lura Mu Gane, filin da kuke biye da shi bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV da kuma Sahara FM Agadas. Nan gaba zan baku nan da mako watakila za ni baku sauti bisa kan Facebook, za ku shi wannan shirin. Kafin mu fara, ina farin cikin ce muku cewar a yau daga bakin yau muna da sabuwar waƙa Badujala ta wannan shirin da ake ce ma Mu Lura Mu Gane. Malam Kabiru, manajar Hausar mu TV, bugo mini badujalar Hausar mu TV dukkan ta gaba ɗaya, saboda 'yan ƙasa na AES da kuma al'umma Afirka su ji ta yadda ya kamata.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duka muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa, lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Allah Ubangiji ya tsare mana shugaban ƙasarmu. Allah Ubangiji ya tsare mana wannan mulkin da muke ciki a jamhuriyar Nijar. Na fi da shakka a daidai wannan lokaci da nake gabatar da wannan shirin, wasu tana musu daɗi, wasu ba ta musu daɗi. To sai haƙuri. Al'amarin duniya haka yake, ba kowa ba ne zai ji daɗin abin da kake yi, kuma ba kowa ba ne zai amince da hanyar da kai ka bi. Amma na hudda shakka a yau shirin Mu Lura Mu Gane wanda nake gabatar da shi a daidai wannan lokaci a yau, idan aka tashi aka yi walawala aka yi zaɓe, zan yi rinjaye bisa kan mutanen da suka amince da tafiyar da wannan bawan Allah shugaban ƙasar mu mai daraja, shugaban ƙasa, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙasar mu a matsayin da take a yau, yake nan yana yi tare da magoya, tare da 'yan gwagwarmaya na bayansa wanda tare da shi aka yi komi su 15, shine na 16. Bana gaji ba da shaida muku. Tafiya ce Wadda wannan bawan Allah ya samu, kuma na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba, ba yau ba ne nake yin wannan shiri jama'a. Ba yau ba ne na fara wannan shirin, tilas in tuna muku da cewa yau kusan shekara 2, nan da wata za mu yi shekara 2 da wannan bawan Allah ya ɗauki ragamar mulkin ƙasar nan tamu, shi da wato CNSP da gwamnatin ƙasar nan. Shekara 2 ba kwana 2 ba ne. Allah ya ba mu shugaban ƙasa a yau wanda soji ne, kuma ba zan gaji da gaya muku ba, ni da nike muku magana, idan kuna so ku saurara, wanda bai so ya kashe. Rayuwata a duniya ina ƙamnar harkar soji, ban san ko me yasa ba, kuma Allah ya sa yau ɗiyana duka ba wanda ke cikin soji, ina jin zafin haka. Amma ina shawar soji, ina shawar ganin al'amarin soji, saboda soji ya ba da ransa, soji ya ba da rayuwarsa domin ceton ƙasar nan tamu mai girman kilomita 1,260,260 da wani abu. Mun hi ƙasashen Afirka da dama girma. Allah ya ba mu shugaban ƙasa a yau wanda yake maido mana darajarmu, wanda yake maido mana 'yancinmu. Kuma ku yi hankali, soji ma suna ya tara. Wannan sojin da ke bisa kan mulki a yau à la présidence de la République au Niger, au palais de la présidence Yamai, Abdurrahman Tchiani, ba kowane irin soji ba ne. Soji ne wanda ya filin daga, c'est un militaire de terrain. Ban ga abin da za ka zo ka gaya ma Tchiani ba a yau wanda bai sani ba bisa kan Niger. Ni da nake muku magana, Agadas na fito, Sahara na fito. Wannan Sahara duka Tchiani ya santa. Akwai wasu da ba su yi ta ba. Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ya san ƙasarmu, ya san girman ƙasarmu, ya san komi na ƙasarmu. Bayan haka, yana gewaye da waɗanda suke tare da shi, dukkansu yawanci a cikin kashi 100, 75 cikinsu duka sun san Sahara, sun yi yaƙi, sun je filin daga. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Yawancinsu duka sun san filin daga, sun san mecece Niger, sun san dajin Niger. Sun yi sanin wani da ke yana ɓaɓatu cikin birnin Yamai. Yana nan baya aikin komi sai shan shayi. Sai zuwa biro ya kunna climatiseur yana shan wutar gwamnati a banza dofi. Shine a yau yake nan yana kawo critique ga wannan mulki. Wannan gwamnatin, jama'a mu lura mu gane. Ba mu taɓa sabon gwamnati ba wanda yake cikin yaƙi tsawon shekara 2, har yanzu yana yaƙi, sai gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Ba na gajiya da gaya muku. Wannan gwamnatin har yanzu yana cikin yaƙi. Ni da nake muku wannan shirin na filin Mu Lura Mu Gane, ina magana ne saboda na fidda shakka. Al'umma wadda ke karkara ita ce yawancin al'umma a jamhuriyar Nijar, wadda na ba daraja, wadda ta bani daraja a lokacin da nake gida ma. To ku saurare ni ku ji abin da nake gaya muku bisa kan wannan bawan Allah da mulkin shi. Ba abin da yake nema, ya sa ransa gaba, ya sa ransa da shi da abokan aikansa saboda ku 'yan uwana manoma da makiyaya. Ya kasance a yau kun tashi lafiya, kun kwana lafiya, kun tashi kun kora bisashenku kun kai su wurin ban ruwa. Manoma, shekara ta fara, ya kasance ko ina kuke a jamhuriyar Nijar, kun je kun yi noma lamin lafiya, an yi shibka lafiya, an ci amfanin shekara. Wannan abin ne kawai wannan bawan Allah ya sa gaba.
Magana ku nike ma magana, masu saurare na a karkara. Ni ba ruwana da wanda ke Yamai fa, wallahi ba ruwana. Wanda ke Yamai ya ma kashe. Amma kusan da irin tafiyar da muke a yau. Saboda ba abin da ya gallaza ma jamhuriyar Nijar illa barikinci bariki. Bayin Allah wanda suke can karkara, suna cikin gona, suna bayan bisashensu, wanda su ne ƙarfin arzikin Nijar. Ba su san abin da ake ba, ba a jin hankalinsu, ba a gaya musu gaskiya. Amma kai da ke dan cikin birni, kai ne a yau kake hutowa kana kulle-kulle, kana maganganu na ɓata wannan bawan Allah da ɓata gwamnati. Tsaron ƙasarmu shi ne ɗaya daga cikin abin da wannan bawan Allah ya sa a gaba. Abdurrahman Tchiani bai zo ba don ya cuci Nijar. Na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa, in Qur'ani na buga, billahi lazi ba abin da zai same ni. Saboda wannan bawan Allah da ganin shi, ka san bai zo ba don makirci, ka san bai zo ba don ya cuci ƙasar nan. Fi sibilillahi ne ya zo. Kuna iya zargin shi da duk abin da kuka iya faɗi. Wanda suka zargi Abdurrahman Tchiani cewar ya yi aiki ƙarƙashin Muhammadu Isu, zan komowa saboda na taɓa faɗin haka. Abdurrahman Tchiani ya taɓa aiki ƙarƙashin Muhammadu Isu, ya yi aiki ƙarƙashin Bazoum. Wata rana ya huto ya faɗi, ya ce ban ɓoye ba, na yi aiki, ku gaya mini ministar ɗaya wanda na je na gurfana na ce gashi ya kama mini. Jama'a, mu lura mu gane. Yau wanda ya san makircin da aka yi shekara 13 yana bi sau da ƙafa, yana kallo, yana kallo, amma bai san a lokacin yadda zai yi ba. Yau shi ne ya kama ragamar mulkin ƙasar nan. Ku kun yi tsammani a yau Abdurrahman Tchiani zai koma bisa kan irin abin da Muhammadu Isufu ya yi ko abin da Bazoum ya yi? Ku kun yi tsammani a yau wannan bawan Allah yau abin da ya yi, abin da ba na ma iya zanawa. Mu lura mu gane. Abin da ya yi a cikin shekarar nan biyu, idan na ce zan komo in faɗi, mutane mantuwa gare su ba, billahi lazi, wai mantuwa ne wai gare mu. Kun san al'adar mu ce mu 'yan Nijar. Na faɗi zan ƙara zan faɗi. Wani lokaci ba a gode ma Allah. Wai kun san da yanzu da nake muku wannan shirin na mu lura mu gane, ƙasar Nijar har yanzu tana cikin takunkumi. Takunkumi wanda baya da iyaka. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abu ɗaya ne yake fata ga 'yan Nijar. Don Allah dan Annabi, ku masu saurare na a karkara, saboda ni buga gaba nike da ku 'yan karkara, ba na buga gaba da 'yan bariki. Saboda ba ɗan barikin da watakila zai saurari abin da nake faɗi, kuma duk ɗan barikin da ya saurari abin da nake faɗi zai ɓata. Amma ku da kuke karkara, ku da kuke kasuwa, kuna kan titi kuna saurare, kun san abin da nake nufi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Abdurrahman Tchiani ya faɗi so ɗaya, so biyu, so uku ya sha faɗi. Musulmin da ya fito ya ce maka bana duk abin da na yi, in na ci amanarka Allah saka maka. Jama'a, mu musulmi, menene ya saura bayan haka?
Kai ma 'yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah, 'yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne. Kar su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minakisa, kar su yarda. Mu tsakankaninmu da su alkawali ne da mun yi gaban Allah, mun ce Allah radda duk yadda za mu cin amanar su, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada mu ɗan ƙasa mai hankali, mu niyyar mu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma da shi da hankalin shi Allah ya shirya da shi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya kumitar da maƙiyanka. Allah Ubangiji ya tona sirrin Waɗanda suke so su karyatar da kai da su kumetar da kai. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana, ku biyo ni sau da ƙafa.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin
Shafi na biyu. Ku gafarce ni, zan dawo har ila yau bisa kan al'amari na fitowar shugaban ƙasa ta Abdurrahman Tchiani bisa kan ababen da ya faɗi bisa kan Najeriya, wanda a kwanakin nan bayan na yi magana a ranar Laraba a cikin filin Tokaji, kuma a cikin wannan mako har yanzu ana ci gaba da maido mana murtali da ƙaryatar da abin da shugaban ƙasar mu ya faɗi. Abdurrahman Tchiani ba makareci ba ne. Na ƙiya kuma ban yarda ba. Billahi lazi la ilaha illa wa, duk wanda ya huto ya walakantar da shugaban ƙasar mu, ya ce ƙarya yayi bisa kan al'amarin Najeriya, kuma kai ɗan Najeriya, wallahi tallahi za mu mai da murtali kuma ma shafe ma shugaban ƙasar mu fuska. Baka isa ba ko kai wani ne. Abdurrahman Tchiani soji ne, bai yi ƙarya ba. Waɗanda suke nan suna mai da maganar da ya yi a kwanakin nan karnan farautar, wato karnan farautar na Tinubu za a cewa. Kafin in fara, jama'a, ku gafarce ni, 'yan uwana 'yan Najeriya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da nike magana, I'm respect Nigeria. Ina kuma respecting Nigerian people. But because the Nigeria is a mother of Africa. I'm not blame Nigerian people. I'm not blame Nigeria. I'm blame Nigerian leadership. Because today, Nigeria have leadership who is failing. We have drug dealer. Bana tsoro. A yau Najeriya, wanda ke jagorancin Najeriya, kowa ya san tarihin shi, an huddo shi a nan Amurka. I'm talking here from the United States of America. I know what I'm talking about. I have all the proof, I have all the report. Bisa kan wannan da kuka huto kuna goya ma baya, kuna ɓata Abdurrahman Tchiani bisa saboda shi. Najeriya uwa ce, ba zan gaji da faɗi ba, ku gafarce ni. Billahi lazi la ilaha illa, bana walakantar da al'umman Najeriya, bana walakantar da ƙasar Najeriya. Amma zan gallaza ma gwamnatin ƙasar Najeriya. That is what I'm talking about. Yes. I'm not scared about anything I say about this is. Mu ƙasashen AES, we respect us. We know what we're doing. We know where we're going. But I'm sorry. I'm sorry. The big sister, the big sister is Nigeria. Have a lot of problem. The problem Nigeria have today, irin wannan karnan farauta Tinubu wanda suke fitowa a cikin wata tasha da ake, ku saurara, Hausawa ne nake ma magana, ba na ma Turawa magana, ku gafarce ni, na yi Turanci. Karnan farautar Tinubu suka fito cikin wata tasha mai suna, wai ku saurara Hausa, wai sunanta Wutar Daji. Abin da aka ce wuta, jama'a, Allah Ubangiji ya tsare mu da wutar lahira, da wutar duniya da wutar lahira. Wai wata tasha da ake ce ma Wutar Daji, wani ya huto a cikinta yana gallaza ma Abdurrahman Tchiani, cewar wai shi Tchiani da bindigogi ne zuwa kan mulki. Waye kashe? Kai ka Tchiani, kaji Tchiani ya kashe kuje ɗaya da ya zo ya ɗauki Bazoum.
Wace bindiga ce Cani ya huɗu? Wace bindiga ce sojojin Cani suka huɗu aka sabke Bazoum? Kai wannan mutumin. Wai hadda hutowa cewa wai abinda Bazoum ya yi a cikin shekarar nan biyun, Bazoum ya yi hanyoyi, Bazoum ya yi gidajen maka. Yaushe hanyoyin da Bazoum ya shi hanyoyi? Ina ji wanda aka yi, ina ji esanger ne aka yi ko wannan Muhammad Isu, tun lokacin Muhammad Isu aka yi su. Ƙarya. Wace hanya ce Bazoum ya yi? Ku gaya mini ya mai, wace hanya ce Bazoum ya yi ku ya mai? Ai an yi makarantu, duka wannan yana cikin program kin gwamnati. Wai makarantu da na zana ne yanzu yau kai ka san irin makarantar da Cani ya gina a shekara 2, abinda ake a yanzu. Mutumin nan ya zo yana walakantar da shugaban ƙasar mu da shi da wata hajiya a bisa kan wata tasha mai wutar daji. Allah tsare mu da wutar daji. Ni da nake muku magana makiyayi ne, Allah ubangiji ya raba da wutar daji. Dr. Hassan Kadiri, ta Allah mai dominin murtali bisa kan irin wannan mutane.
Wato Muhammad Ataka, ita Najeriya har gobe ba za ta rasa butultacci waɗanda suke ma ƙasar butulci kuma suke ma al'ummar da ke cikin ƙasar butulci. Yanzu in ka dubi wannan tsoho mai suɗaɗɗen kai da ya fito yana magana akan al'amarin Nijar, cewa mai girma shugaban ƙasa ya ƙwaci mulki da ƙarhin bindiga. To shi ba sai ya ƙwaci mulki da ƙarhin bindiga ba. Shi dai mulki mulki ne, kuma Allah na yake bayar da shi. Ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani: qul allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Yana bayar da mulki ga wanda ya so. Duk wanda ka gani bisa wannan kujera, Allah na kai shi can. Duk wanda ka ga ya sauka kuma Allah ya sauke shi. Duk duniya in ta taru ta ce sai ka sauka, ya Allah bai kaddara za ka sauka ba, wallahi ba za ka sauka ba. Kuma duk makamman duniya a tardo maka su, ka zaka ka yaƙi mai mulki, ya Allah bai kaddara za ka hau wannan kujera ba, a ƙarshe za ka faɗuwar was. Saboda haka Allah ya kaddare sa tare da addu'o'in da al'ummar ƙasar Nijar suke yi dare da rana na zaluntar da 'yan siyasa suke musu birni da ƙauye, cewa Allah ya kawo musu sauyi, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu wanda zai canza musu ƙasar Nijar. Allah ya karɓi addu'an mutanen Nijar, ya taimake su da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Gashi kuma Nijar ta sauya, Nijar ta hita daga mulkin mallaka. Kuma abubuwan da mai girma shugaban ƙasa yake faɗa game da al'amuran shugabannin Najeriya, ai talakawan sun fahimta kuma sun ga duk abin da an kai bayanin na, ai gashi na ya abku. Kuma zalunci dai ba ɗaurewa za shi ba. Ku ci gaba da zaluntar talakawanku, ku ci gaba da yi musu wuru-wuru, Allah dai yana nan, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji dai yana nan. Yayi wuta ba sai ka zo ba za a yi, kuma yayi aljanna ba sai ka zo ba za a yi. Ana taruwa ana kashe bayan Allah, ana kashe sozawa, ana kashe ɗiyan mutane, ana ƙwacewa kwamfayi kwamfayi a cikin Najeriya. Wai amma wai har gobe baka da inda zaka kafa kyamara ka yi bayani wai sai akan ƙasar Nijar. Wannan ya nuna cewa baka san ciwon kanka ba. Wannan ya nuna cewa baka san ciwon al'ummarka ba. Wannan ya nuna cewa kai ba cikakken musulmi ne ba, domin in cikakken musulmi kake, wayan ga bayan Allah da 'yan Boko Haramun da 'yan kidnapping da Lakurawa da suke kashewa dare da rana kamar kyashi, duk musulmin ƙwarai yana kwana da baƙin ciki, ya tashi da baƙin cikin abin da aka aikata wa Najeriya. Amma irin waɗannan munafukan lattizawa, lattizawan kwabo masu suɗaɗɗin kanu, su ko da wani lokaci abin da suka buƙata shine abin da za a cika musu aljihunsu. Ko da Najeriya za ta ƙone gaba ɗaya ƙurmus, in dai aljihunsu ya cika, to su buƙata su ta biya. To Allah mun gama ka da irin waɗannan munafukan lattizawa masu suɗaɗɗin kanu waɗanda ba su son al'ummar musulmi ta zamna lahiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin. Amin, doktor. Lalle mun gama su. Saboda irin wannan mutanen karnar farautar Tinubu, saboda wannan mutum da ya fito, doktor. Kad mu tashi mu zargi 'yan Najeriya ko kaɗan.
Billahi lazi la ilaha illa idan aka yi walawala aka yi zaɓe a yau, wannan mutumin da ya fito bisa wannan masibabbar tasha wutar daji, ba duka 'yan Najeriya suka goyi bayansa ba. Kuma dukkansu sun sani abin da Tinubu yake yi, har da hutuwa cewa wai Tinubu da aka ce yana zuwa Faransa wai gidan likita yake zuwa. Ƙarya, wace irin likita? A lokacin da shugaban ƙasar Faransa ya fito, Macron, ya ce yana da hulɗa, sabuwar hulɗa da ƙasar Najeriya, saboda yanzu wata sabon salo ne ya samu domin kontrolin Sahel. Tinubu ya fito ya karyatar da haka. Wani gwamnatin, wani mamba na gwamnatin Najeriya ya huto ya karyatar da abin da Emmanuel Macron ya faɗi? Abdurrahman Tchiani ya faɗi haka, ba wanda ya faɗi. Amma mun gane, mu lura mu gane jama'a, mu lura mu gane. Idan kana samun liyafa kalkashin Tinubu, dole ka zo ka wanke fuskar Tinubu. Mu kuma da muke magana, muna magana saboda 'yan uwanmu arewacin Najeriya, Najeriya, North Nigeria. Today, Nigeria and the North have a lot of problem. We have a same problem today in the IAS. We is same. Yes, kuma mun gane, mun lura mun gane Tinubu baya kamna arewacin Najeriya. Duk abin da yake gallazan ma arewacin Najeriya, saboda ya riga ya sai da arewacin Najeriya. Jama'a, idan ka taba shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, billahi allazi la ilaha illa ka san da sani za a mai da murtali. Bismillah malam, mai da murtali, ga wani bawan Allah zai mai da murtali.
Barkan ku da wannan lokaci. Kwarai da gaske muna magana akan waɗansu abubuwa waɗanda suke shawar Nijar da Najeriya. To amma da yawa daga cikin mutanen da suke yin maganganun su ba su tsaya su fahimce mu, su san ina muka sa gaba. Yanzu wannan tsohon da ya to yana ta waɗannan maganganu, yake kwatanta shekarun shugaba General Abdurrahman Tchiani da shugaba Tinubu da waɗansu abubuwa da yake cewa an ɗauki iko da hannu da ƙarfin tsiya da bindiga da sauransu. Alhamdulillah, mu muka roki Allah subhanahu wata'ala ya yi mana canji mafi alkhairi, ya canza mu da ya bamu. Kuma shi ne yalla bai san tarihi ba ke munafukin bawa yake faɗi waɗannan maganganu. Shi yasa a shekaran jiya a cikin bidiyo na da ya wuce nake cewa a ƙarhin CFC ba a haɗa Nijar da Najeriya. Mun yi Najeriya girma so nawa. Na farko ke. Na biyu, game da cewa wai Najeriya ta yi ƙarhin Nijar, a irin ku ba wajen zalunci da iya kiran wallahi tallahi kuma ku ci amanar mutane. Amma ina ma da gani. Babu inda zaka samu a tarihin duniya inda Najeriya ta zaka ta kama Nijar ɗauki, Nijar tana cikin wata matsala, babu. Sai dai ka samu Nijar ce ta kai ma Najeriya ɗauki. Tun lokacin su Ironsi mai kada da lokacin da aka zo lokacin su Buhari da sauransu, duka waɗannan lokacin sai dai a nemi Nijar ta zo ta kama, ta kama, ta kawo ƙarfi da ƙarfe ta kama mu. Me gare ku wanda kuka taɓa kama ma Nijar, ko wani sojan ku guda wanda ya taɓa mutuwa da sunan ya zo ya kama ma Nijar wani abu? Babu. Don haka kun yi mu azzalumai mun yadda, kun yi mu marasa da'a mun yadda, kun yi mu 'yan cuta mun yadda, kun yi mu masu ƙarya mun yadda. Amma shi yasa muke kiran matasa da ahlus sunna musulmi na Najeriya su falka, su san arzikin da ake musu ƙarya a kai cewa wai kaza da kaza da kaza. To da kuke da arzikin, me talakan ku ya taba gani? Me talakan ya taba gani? Da ku aka haɗa kai, kuma yana yiwuwa ya zama to wannan abun shi yasa Allah yake azabtar da ku. Da ku aka haɗa kai aka kashe sa Tafawa da aka kashe Sardauna, da ku kuna gani aka kashe Malam Jafar, kuna kallo aka kashe Albani, kuma ku yi tsammanin za ku samu sauƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sai kun gyara. Shi yasa waɗanda ke shiga gaban ku na siyasa dukkansu sai ku samu mutanen banza na. Mu muka ce mun yarda da sauyin da Allah ya muna, muke roƙon Allah ya ƙara kare mu, ba mu roƙi wani ba. Amma kai to kana zancen wai kai har kana yaba Tinubu. Da mutanen Najeriya, mutanen musulmi, wallahi sun san kansu, sun san menene bala'in da wannan mugun tsoho yake ɗauke da shi Tinubu. Da irin ku ba ku ƙara koma gidajen ku ku zauna.
Mu Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda ke fitowa ya ma al'umma magana. Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda yake fitowa mu ji muryarsa. Kun taba jin muryar Tinubu ya fito ya muku koda Yarbanci, mu ji ya yi mara Yarbanci? Abdurrahman Tchiani ya faɗi, ya ce ku huto ku wannan hujja, muna da hujja a jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da ƙaryatar da shi, amma musulmi ne. Amma muna baƙin cikin ganin musulmi yana ƙaryatar da musulmi, musulmi yana walakantar da musulmi. Mon General, Allah Ubangiji ya tsare ka.
Maganar baki gashi Allah ya ba mu sani, mun san abin da suke ga kulla muna, mu raida wauta ta kai mu, mu yarda musu dan an yi maganar baki. Mu muna da hujjoji ga su, inda da gaske suke hujjoji ne za a gama. In mun gayi aje a yi bincike, za mu gaya musu rana kaza wuri kaza ga abin da an kai, rana kaza ga wuri kaza abin da an kai, kuɗin da kun ka ba da, kai wane ka ba da kaza, wane kai ka ba da kaza, duk a taimaka ma 'yan ta'adda ko 'yan sojan haya da ba ma na ƙasar ku ba, tunda suna gallaza mu 'yan ƙasar ku, suna gallaza mu 'yan ƙasar mu, suna gallaza mu 'yan ƙasar Benin, suna gallaza mu 'yan ƙasashen ga duka na Confederation.
Haka ne.
Kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummar ku, ku ce ma Allah
Wallahi.
Mu ba mu yi ma kowa ƙazahi, ba mu yi ma kowa ƙazahi.
Allah Ubangiji ya tsare ka. Akwai labari gobe kiyama. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. Ku biyo ni sau da kafa domin ku ji shafi na ƙarshe.
Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo.
Zuwan Abdurrahman Tchiani ya fiddo ababe da dama pre-palo. Makwabtan da ba ma tsammani ma wata rana za su shiga cikin shafin su Najeriya, Benin. A yau su ma suna ciki, shi su ne ƙasar Algeria. Irin rawar da ƙasar Algeria take nan tana sha a yanzu, abin yana da ban tsoro. Saboda ƙasar Algeria tana da maƙwabtaka da mu ƙasashe guda biyu na haɗin gwiwar Confederation na IAS. To mu kuma abin da ya taba Hassan ya taba Usaini a yau. A mu dai Niger, Alger ba irin walakancin da take mana a yau illa koro 'yan ƙasarmu da 'yan ƙasar Najeriya da Cote d'Ivoire da ƙasashen Afirka da dama da suke turowa suna aiko su a Niger. Yanzu sun kai kusan 10,000 a Niger. Muna nan muna ƙoƙarin ci da su da aika su ƙasashen su, ba ma 'yan Niger ba ne. Algeria ta jeho su a cikin Sahara. Karewa da karo. Cikin bincike da aka yi, an binciko da cewa Algeria tana da ababe da dama, tana da bakirci da dama bisa kan ta'addanci. Yanzu ku saurari wannan rahoto na gidan talabijin na jamhuriyar Niger wanda na gutsuro kaɗan daga cikinsa. Alhaji Bizo, ka gaya mana bisa kan wani ofishi na gudanar da bincike da ake ba 'yan ta'adda kuɗi, wai ta kaka ne, saboda abin yana da mamaki. A kama mana hari Niger, a kama mana hari Mali, Algeria tana ɓoye da wani abu. Alhaji Bizo, bismillah.
A cikin wannan yanayin ne wani ofishi da ke gudanar da bincike kan yadda 'yan ta'adda ke samo kuɗaɗen ta'addanci ya wallafa wani rahoto wanda ke bayanin irin yadda aka kama waɗansu manya-manyan magabatan ƙasar Algeria hannu dumu-dumu da laifin zuba ma 'yan ta'adda maƙudan kuɗaɗe da makamai a ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. A jerin sunayen mutanen da aka tona ma asiri akwai janarori daban-daban da shaffofin brigade da manya-manyan ma'aikatan duwan, dukkaninsu na ƙasar Algeria, waɗanda ke taimaka ma 'yan ta'adda da kuɗi da makamai da kuma labarai na leƙen asiri don ɗai kawai su tarwatsar da ƙasashen Sahel. Kenan idan muka yi la'akari, to za mu gano cewa ƙaramin jirgin nan marar direba, cewa da drone na ƙasar Mali, wanda ƙasar Algeria ta rabke a kwanakin baya, to ba wani kuskure ba ne aka tabka, a'a, ƙasar Algeria ta harbe jirgin ne da gangan, saboda jirgin ya yawo ya tattaro labarai da hotuna daban-daban na irin yadda ƙasar ta Algeria ke dafa ma 'yan ta'adda a cikin yankin. Ƙasar ta Algeria ta yi fargaban cewa idan jirgin ya dawo a ƙasar Mali ya kawo waɗannan rahotanni da hujjoji daban-daban, to asirinta zai tonu ga baki ɗaya a huskar duniya. Idan muna son mu gano haka, Ko kuma mu samu tabbacin cewa haka abin yake, to sai mun yi daddaka da fashin baki sosai kan cewa ƙasar Algeria dai yau ta tabbata taɓarya mai baki biyu. Da farko dai ƙasar Algeria, idan muka lura tsarin mulkinta da yadda ake tafiyar da jagorancinta, to maganar demokaradiyya ko kuma mulkin farar hula ma bai taso ba. Shirme ne kawai da dodon bangon da ake yi ma mutane. Saboda a yau mun tabbata cewa mulki na gaske a ƙasar Algeria yana a hannun manya-manyan sojoji janarori na ƙasar. Musamman ma janarori waɗanda suke da alaƙa da tsohon tsanin sojojin ƙasar mai suna ESM, wanda ya ta sake sunaye iri daban-daban saboda ɓadda shiga. Shi wannan ofishi na ESM ofishi ne wanda ya gadi makirci da zagon ƙasa daga Turawa. Sannan kuma a yau ɗin nan a cikin ƙasar Algeria, ofishin yana da matsayin wata ƙasa mai gwamnatin kanta da kanta da ke cin karanta ba babbaka ba tare da wani ya kwatse ta ba. Ko da ku shugaban ƙasa ne ko kuma shugaban rundunonin sojojin ƙasar ta Algeria, ba wanda ya isa ya tambayta dalili ko hujja akan abin da take yi. Amma duk da haka sun kasance ne a ƙarƙashin wata mafiya ta sojojin koli na ƙasar ta Algeria waɗanda ke gudanar da sarandin miyagun ƙwayoyi da makamai a kudancin ƙasar ta Algeria. Waɗannan makirran su ne suka nashe jirgin duran ɗin na ƙasar Mali ba tare da ma sun sanar da gwamnatin ƙasar ta Algeria ba. Saboda jirgin duran ɗin yana gab da halbe Iyad Ag Ghali, ɗaya daga cikin madogan ta'addanci da Algeria ta kafa waɗanda take dogaro da su a yankin Sahel.
Jama'a, mu lura mu gane, ƙarshen shirin kenan. A bisa kan duk abin da na gabatar da shi a yau, waton musamman tallafawa da kuma gyarawa daga wajen
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa.
Hausar mu TV manaja Malam Kabiru. Mu lura mu gane cewar jamhuriyar Nijar
Shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
tana cikin matsayi a yau wanda kafin in rufe ya cancanta mu tashi tsaye
Al'umman Nijar yana
mu ci gaba da abin da ake nan ana yi, roƙon Allah da alkunutu.
gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin
Muna da munafukai a yau waɗanda ba ma tsammani su mana munafuci. Muna da munafukai a yau wanda muke tsammani su ne cancanta su kama mana bisa kan gwagwarmaya da kuma kokowar da muke ta samo 'yancin kanmu ga Turawa.
Nijar muna kiran muna kiran Burkina Faso duk muna kiran ku, har kuma ƙasashen Afirka.
Bayan kun ji Najeriya, Benin, Ivory Coast, ni da nike muku magana ba abzi ne na asalin Agadas wanda take da iyaka da ƙasar Algeria.
Duk ku fito don mu lura mu gane shiri.
Ban yi tsammani ba a rayuwata a yau wannan abin da na ji a cikin wannan rahoto za ni jin shi cewar Algeria da hannunta tsumu-tsumu bisa kan
Banda yake ta kawo. Kuna yake rahoton gaskiya yake ta kawowa.
tada mana hankali da ake. Ashe arziki ke gare mu wanda ta san da shi a arewacin nan.
Na Baba ta mi shugaban ƙasa na Nijar.
Arziki ke gare mu wanda ta san da shi wanda ba ta fatar ta bar shi ko kaɗan. Al'umma musulmi, 'yan uwa masu sauraron filin mu lura magane, masu ƙamnar jamhuriyar Nijar, ba na cewa masu ƙamnar Cani, saboda a yau ba Cani ba ne ake ma, ƙasa ake ma. Idan kana ƙamnar Nijar, ka tashi ka yi roƙon Allah, ka yi sallah, Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar nan, saboda arzikin da ya bata ya ja mata baƙin jini, ya ja mata makirci wanda da 'yan uwanmu baƙar hwata da 'yan uwanmu makwabtanmu ake amfani domin a gallaza mana.
Nijar yana faɗakarwa. Shi yake mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Shirin mu lura mu gane ƙarshen shi ne. Muhammad Ataka daga nan Amurka yake fatar dan Allah dan Annabi 'yan uwa mu tashi sai kami kwana, mu tashi tsaye kwana bai same mu ba. Kuma gwagwarmaya mun kama kenan, mu da Allah ya ba mu, ba ma da bindiga, ba ma da kartushi, amma Allah ya ba mu baki, ya ba mu kalmomi, ya ba mu Hausar mu TV, ya ba mu Sahara FM.
Mu lura mu gane shiri na al'umman Nijar yana faɗakarwa.
Da su za mu yi amfani mu aika muku message daga nan ƙasar Amurka, saboda mu tashi tsaye mu kama ma wannan bawan Allah Abdurrahman Tchiani da gwamnati da kuma haɗin gwiwar ƙasashen IAS baki ɗaya.
Shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Allah Ubangiji, na gode ma
Al'umman Nijar yana faɗakarwa.
da ka kawo ni ƙarshen wannan shirin.
Shi yake gabatarwa.
Ina lumfasawa hannun da na ƙare.
Mulki na soji ƙarƙashin
Ka nuna mini kuma ranar Laraba Domin 'yan uwana 'yan Afirka da IS su saurare ni, su tarbe ni a cikin filin Tokashi.
Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka.
Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu. Salamu alaikum.
Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwar maya, na Baba ta ni shugaban ƙasa na Nijar.